Yanzu mutane da dama na ci gaba da bayyana alhininsu da kuma tofa albarkacin bakinsu dangane da mutuwar auren jarumi Adam A. Zango da matarsa. Wannan dai al'amari ya ja hankalin mutane ƙwarai da gaske, ta inda mutane da dama ne daga faɗin duniya masoyan Adam A. Zangon ke ci gaba da taya shi alhini da kuma yi masa fatan alkhairi, cewa matuƙar dai idan rabuwar ta fi zama alkhairi, Allah ya ɓullo masa da abin da ya fi zama alheri. In dai ba ku manta ba, tun a shekarun baya ko kuma a wasu watanni da suka gabata, jarumi Adam A. Zango ya bayyana matsalar da ke tsakaninsa da matarsa, wanda har yake ganin matuƙar wannan aure ya mutu, ba shi ba ƙara aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Jarumi Adam A. Zango na ci gaba da fuskantar ƙalubale ta fuskar zamantakewar aure, inda za a iya cewa wannan shine aure na shidar jarumi Adam A. Zangon ya a tarihin rayuwarsa. Tun shekarar dai 2006 Adam A. Zango ya fara yin auren farko, wanda matar tasa ta haifa masa babban ɗansa mai suna Haidar Adam A. Zango, wanda za a iya cewa tun daga wannan lokacin Adam A. Zango ya fara shiga tangal-tangal irin na soyayya. A duk lokacin da ya auren, auren bai cika lastin ba. Wannan dalilin da ya sa mutane da dama ke zargin jarumi Adam A. Zangon da cewa mai auren ɗanɗano ne ko kuma ɗan auri saki, inda kuma al'amarin ba haka yake ba. Jarumi Adam A. Zangon shi kansa wannan al'amari na damunsa, sai dai za a iya cewa fa shine ƙaddararsa. Mutane da dama wanda suka san Zangon sun san cewa mutumin kirki ne, sai dai jarrabawar rayuwa da ta faɗo masa. Auren dai na Adam A. Zango ya shiga tangal-tangal ne tun lokacin da wato aka samu matsala tsakanin nasa da matarsa, wanda ya bayyana tana wani business na online wanda shi bai amince da shi ba kuma ta ƙi bari. A wannan dalilin da ya sa matar tashi ta yi yaji zuwa garin su Birnin Kebbi, wanda kuma daga nan ne aka nemi ta dawo kuma ta ce allambaran wannan aure ta haƙura. Ya zuwa yanzu dai ana ganin shine dalilin da ya tilasta ma Adam A. Zangon miƙa mata takardarta a karo na biyu. Dama dai can da tana amarya ta samu saki ɗaya gunsa, ya zuwa yanzu dai ya mata saki biyu. Muna dai addu'ar inda sauran zaman Allah ya daidaita, matuƙar babu sauran zaman Allah haɗa kowa da rabansa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku.